Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi wanda ya nuna muna kawowa zuwa wannan rana matuƙar amfani gare mu. Masu girma manyan baƙi, ‘yan uwana likitoci maza da mata da wanda za su haɗu wannan program namu, muna ko gaisuwa irin ta addinin musulunci ta ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tsaye ne ga bayyana gani da muhimmancin su da me za mu yi da su da kuma dalilin da ya sa za dalilin da ya kawo wannan wurin za mu bayani insha Allah. Kamar da kuka gani na nan wurin gaba ɗaya kaya ne wanda mai girma Dr. Zannan Bungudu ya ɗauki nauyi waɗanda za mu gudanar da aiki zuwa gare ku domin samun lahiya ta unhwani gaba ɗaya baki. Abun da ya shahi baki, insha Allahu za mu gudanar da shi nan kuma insha Allahu za a samu. Kamar yadda kuka ji an gayi, wannan abun ba zai tsaya nan ba kawai. Zai shiga Maru da Bungudu ne gaba ɗaya. Kuma gaba ɗaya wannan 21 ward ɗin da akwai za mu yi su. Kuma akwai ward guda biyu wanda aka samu ƙari. Kamar yadda kuka ji an ce alƙawalin da ya ɗauka. To mutum ne mai cika alƙawari dan gashi kun gani. Dan duk wanda ya ga kaya gani yana da yaƙinin ba magana ƙarya cikin wannan magana. Kuma Zanna ku sani mutum ne karimi, ɗan karimi wanda ya san abin da yake yi dan babu ƙarya cikin lamari ne. Kamar yadda kun ka sani kaya akwai abubuwan da mun ka gabatar ko kuma za mu gabatar. Na farko akwai wanda za su amfana da wankin baki, akwai wanda za su amfana da cikon hauru, akwai wanda za su amfana da ɗebe hauru idan ya kamata a ɗebe, kamar yadda kuka gani. Sannan kuma abu na biyu akwai ciyarwa da za mu yi. Insha Allah duk wanda ya zo wurin zai ci, zai sha, zai ƙoshi insha Allah. Sannan kuma abu na biyu akwai kuɗi da za mu ware za mu ba ku na transport, saboda kun san shi Zanna bangon suga ne, ko wanda duk wanda ya jingina sai ya lasa. Sanin kanku ne cewa kun sani shi Zanna abubuwan da ya saba kula da kiwon lafiya. Dan abu na ɗaya, babban misali ga mu cikin asibiti dai, wannan asibiti ta ce kowa ya san in mutum bai da zil ko in ce ma niyya ta alheri, wala ba zai wannan abu ba. Sannan kuma akwai wurare, akwai shagunan shaka tafi a cikin yankunan mu. Sannan kuma yakan ɗauki nauyi na gudanar da harkar lafiya. Mutum ne wanda ko ina ya shiga, ya shiga, ya shiga ta ko ina. To amma dai muna da yaƙinin Zanna mutum ne wanda ya ba harkar lafiya muhimmanci sosai. Muna fata insha Allah kowa zai amfana da wannan abu da kuka gani, kuma muna roƙon bara gare ku ga zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shi ba mu ikon nauyin da an ka aza mana mu saukar. Sannan kuma muna roƙon Allah duk wanda za mu ma aiki Ubangiji Allah shi ba shi lafiya ya zama ƙarshen matsala ta kenan. Insha Allah da nan na kawo ƙarshen bayani na. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma muna godiya ga shi Zannan Bungudu insha Allah.